Gwamnatin Zamfara za ta ɗauki mayaƙan sa-kai su kimanin 5,000. Amnesty ta zargi sojojin Eritrea da tafka laifukan yaƙi a Tigray. DSS ta ce ta kama waɗanda ake zargi da karkatar da kayan tallafi. Ana nuna damuwa kan ƙaruwar gidajen caca a jihar Borno.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran Fara'a TV na barka da hantsi. Tare da ni Anas Ya'u Gusau. Gwamnatin jihar Zamfara ta amince da ɗaukar jami'an tsaron sa-kai na Civilian JTF guda 4,200 a ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da tsaro a jihar. Amincewa da ɗaukar jami'an tsaron na cikin batutuwan da suka fi shan caccaka a tsakanin 'yan majalisar zartaswar jihar, ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal Dare. Da yake ƙarin haske, mai magana da yawun gwamnan jihar, Suleiman Bala Idris, ya ce bayan amincewa da ɗaukar jami'an tsaron, Majalisar Zartaswa ta amince da gina sabbi da kuma gyara wasu ajujuwa a makarantun gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan ya fitar, ya ce za a rattaba guraren aikin jami'an tsaro da za a ɗauka cikin ƙananan hukumomi guda 14 na faɗin jihar ta Zamfara. Sanarwar ta ce za a baiwa kowace ƙaramar hukuma guraben mutane kimanin 300 waɗanda za su shiga cikin aikin fatattakar 'yan ta'adda bayan sun karɓi jerin horo da za a ba su. A cewarsa, za a gyara tare da gina sabbin ajujuwa a makarantun ƙananan hukumar Gusau guda 49, sai Anka guda 11, sai guda 15 a ƙaramar hukumar Bakura. Akwai kuma guda takwas a ƙaramar hukumar Bukkuyum da kuma guda 14 a Birnin Magaji. Sauran sun haɗa da guda takwas a ƙananan hukumomin Bunguɗu da Gummi da guda 19 a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, sai guda takwas a Maru da guda 11 a Maradun, sai guda takwas a Talatan Mafara da kuma guda 27 a ƙaramar hukumar Tsafe da wasu 11 a Zurmi, sai guda 42 a Shinkafi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi sojojin Eritrea da ci gaba da aikata laifukan yaƙi a yankin Tigray da ke arewacin Habasha, duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka sanya wa hannu a watan Nuwamban bara. A watan Nuwamban bara na shekara ta 2021, gwamnatin Habasha da ƙungiyar 'yan tawayen TPLF suka amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin Tigray da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa. Sai dai gwamnatin Eritrea, wadda dakarunta suka mara wa sojojin Habasha a yaƙin, su ma suna cikin waɗanda aka cimma yarjejeniyar tare da su. Duk da sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin, ana ci gaba da cin zarafin fararen hula a yankin Tigray, sojojin Eritrea da aikata laifuka da suka haɗa da yi wa mata fyaɗe da kuma kisan maza, inji sanarwar Amnesty.
Ƙungiyar ta ce ta tattara bayanai daga wajen shaidu da waɗanda aka ci wa zarafi da kuma 'yan uwan iyalai da abin ya shafa kan laifukan da ake zargin sojojin da aikatawa. Amnesty ta ce ta kuma samu rahoton cin zarafi da aka yi wa ma'aikata da ƙwararru a ɓangaren lafiya da jami'an ƙananan hukumomi da kuma mambobin ƙungiyoyin fararen hula. Yanzu ƙungiyar ta buƙaci gwamnatocin Eritrea da Habasha da su gudanar da bincike kan lamarin don hukunta waɗanda aka samu da laifi. Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS ta ce ta kama wani da ake zargi da karkatar da kayan tallafi a jihar Nasarawa. DSS ɗin ta ce ta samu nasarar kama mutumin ne bayan samun rahotanni daga wasu gwamnatocin jihohi da ke cewa ana karkatarwa ko kuma sayar da kayan tallafin. Cikin wata sanarwa da hukumar DSS ta fitar, ta ce a bincikenta ta yi ta samu nasarar gano wasu daga cikin kayan abincin da kuma gurfanar da waɗanda ake zargi. DSS ta ce ta kama wani mutumi a jihar Nasarawa wanda ake zargi da karkatar da kayan tallafin da aka yi niyyar rabawa masu ƙaramin ƙarfi. Cikin waɗanda aka kaman har da jami'an hukumar ba da tallafin gaggawa ta jihar Nasarawa (NASEMA) da abokan aikata laifin a kasuwanni. Yanzu an miƙa mutanen zuwa hannun hukumomi domin ɗaukar mataki a kansu. Hukumar Tattara Bayanan Filaye da Gine-gine ta Jihar Borno ta bayyana damuwarta game da ci gaba da samun ƙaruwar haramtattun gidajen caca a garuruwan Maiduguri da kewaye. Wannan na ƙunshe ne a wani bayani da ya fito ta hannun sakataren hukumar, Adam Bababe, wanda ya ce an lura da yadda ake ci gaba da samun yawaitar mutanen da ke bayar da hayar filayensu da ke wuraren da ake kasuwanci inda ake amfani da su a matsayin gidajen caca. Sanarwar ta ce hukumar ta BOGIS ta sanar da al'umma cewa ta lura da yadda ake bayar da filaye barkatai, ko dai saboda kasuwanci ko ginin gida, ko kuma masu gudanar da ayyukan caca su yi amfani da su, kuma hakan ya saɓawa doka. Ya ce samun waɗannan wuraren sharholiyar da ake yin caca a cikin jihar ya haifar da ƙorafe-ƙorafe daga jama'a, kasancewa ana samun matasa da dama da ake shiga nunawa ayyuka inda suke neman kuɗin da za su yi cacar. A kan haka hukumar tara bayanan filaye ta BOGIS ta nanata cewar samar da irin waɗannan wurare da suka shafi shagunan da za a yi amfani da su wajen gudanar da caca ya ci karo da doka. Ta bayyana sashe na 13 ƙaramin sashe na 2 na Dokar Kula da Filaye ta Jihar Borno ta shekarar 2022 ta tilastawa masu wurare da su martaba ƙa'idojin da aka gindaya musu na mallakar wuri. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓore, da kuma wanda ya tace su ta hanyar na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Anas Ya'u Gusau nake ce da ku sai anjima.